Almajiri.
Ga wani.
Zo mana.
Me za ki bani?
Ha, sai ka tambaye ni abinci zan baka. Tuwon dawa ne.
Miyan me?
Ikon Allah. Sai ka tambaye ni miyan ma me? To miyan kuka ne, in za ka ci ka zo ka karɓa.
Da nama a ciki ko ba nama?
A'a. Har da wani nama kake tambaya, kana almajirin?
Akwai kifi? Akwai kashi? Eh, look at my face. Shi ma fa almajiri ɗa ne kamar kowa, da uwarsa da ubansa. In ke ga yaro almajiri, bai kamata ki raina shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ka ba da shine naka, wanda ka cika shi zaka yi. Ke akwai mala'iku biyu a jikinka fa. Hannun dama akwai mala'ika, idan kai abin alkhairi zai rubuta. Hannun hagu akwai mala'ika, in kai abin tsiya zai rubuta. Sai ki zo ki ɗauki wani ɗanyen tuwon da zaki ba a ki ɗauka ki ce zaki bani in ci. Ni zaki raina hankali? Ke me yasa ba za ki ci ba?
Ikon Allah.
A banza zai kumbura mu ciki in barke da gudawa. Ba za a ci ba.
Amma dai wannan almajirin wallahi dan bura uba ne.
Ki nemo min shinkafa da jambiya ki gani, in za ki gana lasan kwano. Amma wani tuwo an kyaci.
Wai da Allah da Annabi, kai daga wani ƙauye aka kawo ka almajirancin?
Daga ƙauyen uwa ki aka kawo.
Lafa a huce haka. Lafa.
Alƙur'an an caka mu. Ke ku dakata. Kan ku ce mun ƙauyen amarya ne fa.
Amarya muka kawo maka.
Ya haka da ranar Allah?
To idan ba mu kawo maka ita da rana ba, yaushe kake so mu kawo maka?
Ai ka san yanzu Kanawa sun daina kawo amarya lokacin da daddare, ana yin shi ne da rana saboda 'yan canjin mota.
Kuma fa wannan tsarin ya burge ni. Da daddare sai a kawo ma gargiya maimakon mace.
Ai shi ne.
Gwara da ranar Allah kawo masu dalilin matarka. Daga buhu ya tukunya. Ku buɗe man fuska in gani, kan je an saka min, ban yadda da ku ba, ku buɗe man gani.
A buɗe maka sai ka biya.
A ya kamata dai ka ɗan biya.
Ku koma da ita.
Yan comment ma sun ishe ka.
Wannan ɗan iskan miji.
Gashi nan dai an buɗe maka.
Alƙur'an an caka mun.
An caka ma.
Wannan boka ne, matsiyaci. Boka ne.
Ya za ku kawo min yarinya mai kama da ni da kaɗan na bi ta kyau? A'a, ke kalle ni da kyau. Look at my face, na muke saki uku.
Eh? Na shiga uku, saki uku.
Ai kuwa za ki shiga uku, kina shiga gidan baban tinkiya.
A'a, ban sako ba.
Don Allah. Na ce in za mu daidaita da Allah, ba na aka wannan bakin tura miki naira miliyan 1 kuɗin na gani ina so. Zuwa jibi sai a ɗaura aure. Ba na aka wannan ba.
One five.
Sai me?
59.
Aha.
Ba fa ke nake so ba magajiya, wannan nake so.
Kutu melesi, kun isa da kai da ita.
Ah, ku kashe kanku ƴan banza, ku kashe kanku ƴan banza, kai ku kashe kanku ƴan banza.
A huce haka. Lafa.
A zo a sai kaza na bayan mutane da ciki a gida. Na kusan tashi, ba kwanta bace ba, a zo a sai kaza dan Allah dan Annabi. A sai kaza ko mun haukace. A zo a sai kaza. Jama'a, sai kaza na ce fa.
Me kaza, nawa nawa kaza?
Wannan 500,000, wannan 600,000, wancan miliyan 1 ta yau ce.
Me kaza, I love you.
Kalle ni da kyau, look at my face, ba na soyayya, ba mu tara ni soyayya, ta ce sai an yaye ni. A sa a leda.
Wallahi me kaza, I love you, love you, love you.
In ban miki takalmin nan ba Allah ya tsina, ba na soyayya ba yanzu ba, sai na girma. Ni da kika lage ce I love you, na ku kwarfe ki wallahi.
Yan comment ma sun ishe ka.
Haba me kaza, wallahi ni tunda nake ma ban taɓa son wani namiji ba sai kai me kaza.
Aikin banza wankin tifa, na miki gaba da zai soyayya da ke. Ba na soyayya, an hana ni soyayya sai na girma. Kawai in zaki sai kaza ki sai kaza, in ba ki siya ba get out ta bature.
Yan comment ma sun ishe ka.
Haba me kaza, wallahi ina azabar son ka, I love you, love you, love you.
A'a, ni kike so ko kaza?
Kaza kai.
A'a, sai nake zaba, in kaza kaza, in baban tinkiya baban tinkiya.
Kai kaza.
Ba zai yi ba wallahi, zan tada aljanun kwarfe ki.
Wallahi kai kaza.
Ke zan ci mutuncin ki fa a gurin nan fa.
Haba me kaza, karɓi nan, I love you. Mwah.
Yan comment ma sun ishe ka.
A huce haka. Lafa.
Hudu.
Waya ba ni hijabi na.
Ki zo ki kwata. Wallahi ke tsaya tsaya. Sai in kwarfe ki fa. Tsaya aka ce ke stop, remove your hijabi. Remove your hijabi.
Kamar ya ina cikin tafiya ka zo ka ce min I should remove my hijabi? Are you stupid?
Ba za ki cire ba?
Kayi?
Ina Remove your hijabi.
Are you mad? Imagine.
Ni kiwa yaren Baburawa? Ni kiwa cire jabaki. Da irin jiya ne fa da yanzu na kashe ki fa. Dan jiya wuni ne ina jin yunwa. Remove your hijabi. Irin ku ne kuke shiga irin haka ku ɗauko yara kusa a cikin ku, ku ɓoye su ko ku sa su a cikin jaka ko a cikin buhu. Hukuma su ce in muga irin ku ba mai da ku ba. Dan kara musu kira a waya. Ko mu ɗauki mataki. Remove your hijabi.
Bala'i.
Yau ina ga ikon Allah. Kawai ina tafiya da hijabi na kuma ka ce I should remove my hijab.
Marin cire miki.
A'a, me haka?
Zan kabda miki mari, zan kabda miki mari ko in cije ki wallahi.
Kai, ni wai kai.
Ba za ki tsaya ba, zan miki gwara ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Easy ma. Na kame kam sai ki ce mun 'yan sanda ce. Ina ƙaunar ɗan sanda, ina ƙaunar manpol, ina ƙaunar soja, ina ƙaunar immigration, ina ƙaunar civil defense. Bugu da ƙari ina ƙaunar custom masu zama a bakin boda. Wallahi da kin ga miki 'yan sanda ce ko? Saboda yanzu ana ma sata, 'yan sanda zaka je ka ga. Ka kama kwarto, 'yan sanda zaka je ka ga. Wani ya ma ƙwace, 'yan sanda zaka je ka ga. An ma kwacen waya, 'yan sanda zaka je ka ga. To kin ga ai ba za mu wulaƙanta ku ba. Bugu da ƙari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sulhu, 'yan sanda ma suna ƙaunar sulhu. Ana kama ka ga gurin 'yan sanda ta za a yi sulhu. Faɗan miji da mata ta za a yi sulhu. In abin ya fi ƙarfin su sai su mika ka zuwa kotu gurin alƙali. Dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri.
Na rantse da Allah ka same ni a sanyi, inda ba wallahi kai ka ci darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba sai na abballa ka, sai na karya.
Ki haƙuri, ne ki lokutan nan dama kika zo ne da ayyan yi gudawa. Sorry ma. Mar ma ɗauko miki hijabin. Ai 'yan sanda ce ke.
Waya ba ni hijabi na.
Ki zo ki kwata.
Ka ji min ɗan iskan yaron nan.
In Allah da ya bari ke falgore, ki zo ki ansa. Ga miki? Zo ki ansa.
A huce haka. Lafa.
Yawwa, daidai nan yayi. Hai, mai adaidaitan nan ka iya tuƙi.
Hajiya, kuɗin mashin ɗin fa?
Na fi shekara 30 ina shiga a daidaita sahu. Ba na biya. Baka ganni ba? Kalli yanayin diri na mana. Ni ba na biya.
Lami lafiya na kawo ki har inda kika ce a kawo ki. Ban sa earpiece a kunne na ba, ba ta earpiece a kunne na ba. Da na to ina jin kiɗa na je ne gangaci aka buge ki, muka yi hatsari. Me za ki ce?
Ni ba na biya.
Yanzu kana rata earpiece a nan ɗinka, yan karo zai su kama ka. Ko ka to kana jin kiɗa, kana tsallake layi ma sai a kama ka, karya doka. Tuƙi ba da ke ganin shi sai mai hankali yake yin tuƙi. Ki ban kuɗi na ba.
Ai mai kyau ba ta biya.
Allah ba zalimin bawa ne, kanki da mu.
Daman ba a zalimin kowa ba ne, amma mai kyau ba ta biya, don haka ba zan biya ba, ehe.
Allah ba zalimin bawa ba ne. Ni zaki buɗe ido ina brigade ina jihar Kano? Ki kalli ido na mana, look at my face. In ban miki gora ba Allah ya tsina.
Ba zan dai biya ba.
Baiwa Allah, mai kika ce?
Kaga da Allah malam, na gaya maka mai kyau ba ta biya. Na ce maka ni ba ni biya.
Na yadda mai kyau ba ta biya, ni ma na yi tsuntuwa, na tsinci ki a cikin mashin ɗina, don haka ni ma ba zan baki ba. Mai kyau ba ta biya ko?
A'a, ba haka ba nake nufi ba, mai adaidaita tsaya mu daidaita.
A gidan uwarwa.
Ka tsaya mai adaidaita mu daidaita.
Yan comment ma sun ishe ka.
Lafa.
Yawa mai mashin a nan zaka sauke ni. Gaskiya ka iya tuƙi. Zaka yi albarka.
Hajiya, kuɗin mashin ɗin.
Kai?
Lafa.
Kana da hankali kuwa? Ni ba na biyan kuɗin mashin. Kuma ka ma gama kallon kuɗinka a cikin miro. Da kake tuƙi ba gaban ka kake kallo ba. Miro kake kallo, kana kallo na. Ta cikin miro kake kallo na. Kake satar kallo na har da min sigina. Kuma wallahi ka ƙara min maganan kuɗin abinci ko sai na faffalla maka bari.
Ke luka ba face, ki san me kike yi ba. This wannan baban tunkiya, wallahi sa'a ki ɗaya wallahi. Haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Na rantsi da girman Allah da in na fara dukan ki a wurin nan yana kika san jaki. Sai yan kwana ina dukan ki ban gaji ba wallahi.
Ba zan biya ba.
Za ta haɗa wata rana, kake da mu. Hajiya, baki ji ba.
Na ce maka ba na biya, ka riga ka kalli kuɗinka a cikin miro.
Wannan jakar waye?
Sawatu.
To za ki biya ko kuma in yi haka da ita?
Me fa kyau ba ta biya.
Rike kuɗin, ina son ki da Allah.
Ni matan aure ce, an shi kuɗinka.
Lafa, lafa ɗana. A huce haka. Lafa.
Bawan Allah, malam, zaka iya zina da ni?
Subhanallahi. Da girman ki da hankalinki kina ya mace baliga. Ki zo ki samu namiji kamata ki ce wayin iskanci da ke baki kuɗi akan me? Akan wata hujja?
Wata rana ne na shiga ɗakin hajiyar mu wanda nake mata aiki, sai na satan mata kuɗi. Shine mai gadin gidan namu ya gani, sai ce idan har ban bashi wani abu daga ciki ba sai ya faɗa mata.
Wato kin san maganar sata kuɗin nan, ido na kirif a kansa, don haka billahi lazi wa ramanu ko 5,000 ce a ciki, Allah ya kin bani ko in tona miki asiri.
Yanzu dan girman Allah ka taimaka ka rufa min asiri, ba ni da inda zan samu kuɗin nan ba ka, saboda ka san tuntuni na kashe kuɗin nan fa. Ka yi a hankali kar hajiya ta ji mana.
Kamar ya baki da kuɗi ke wani luka ma fes fa ƙarya kike, in ba kin ban ba Allah ya tsine.
Allah kai hankali, bari in je in nemo sai in baka.
Wallahi gwara ta ji, kuma dole alkur'an yaƙin bani.
To ka yi ƙasa ƙasa, ban san inda zan je in nemo in baka ba.
Yadda kika sato dole ni ma a ba.
Dan Allah ka yi ƙasa ƙasa mana.
In ƙasa ƙasa ita da mu harka irin wannan ai abar wannan ce.
Na shiga.
Mara gaskiya ai ƙarshen sa kenan. Da katan kanta barauniya banza barauniya wuri.
Shine ni kuma gaskiya bani da kuɗin da zan iya ɗauka in bashi yanzu.
Ki sani cewa ita zuciya ba ta da ƙashi. In kin je gurin wani kin ce mai Allah, kin ce mai Annabi, ba zai ji ba. Har sai ya yi iskanci da ke, ma'ana ya kaɗa omo, sannan zai ɗauki kuɗin ya baki. Wannan ba rayuwa bace ba. Wannan fa shine mutuncin ki. Kar ki manta Allah cikin Alƙur'ani cewa la taqrabu zina, kar ka kusanci zina. Amma ke da baki ke cewa a aikata abin da ke ayi akan abin duniya. Kuɗi kazantar duniya. Duk wanda ya zo duniya bai zo da komai ba, kuma bai zo koma da komai ba. Dan Allah ki daina. Nawa ne kuɗin?
10,000.
Ka 10,000.
Na gode.
Nawa ne kuɗin da ya ce ki bashi?
5,000 ne ya ce zan bashi.
Gashi. Mutuncin ki, ki riƙe shi.
Da ma a ce sauran maza da yawa haka suke. To da mata da yawa da ba mu sha wahala ba. Allah ka shirya mu. Ubangiji Allah ka raba mu da kwaɗayin duniya.
Wace ce wannan? Wacce jakar ce wannan? Baby, tun ɗazu nake jiran ka ka zo ƙofar gidan nan, baka zo ƙofar gidan nan ba. Ni fa kaga, ni gaskiya yanzu ni na gaji. Kawai idan da gaske kake ka sa a turo iyayenka su zo gidanmu a yi magana, saboda na gaji. Kullum na fita ƙofar waje ƙawaye haka ake kallo na ana zagi na. Ƙannai na uku fa suka yi aure, har yanzu ne fa ban yi aure ba.
To in banda abinki, kar fa dan kana soyayya da ƴa mace, giyar soyayya ta kwashe ka, ka je kai aure baka da sana'a, baka da abin yi, baka da gida. Akwai matsala.
Ni dai gaskiya na fi so ka turo magabatan ka gaskiya a zo a yi maganan aure.
A ɗan ƙanƙanin lokaci yarinyar da ka aura zaka mai da ita ƙaramar bazawara. Ko ka sake ta kafin ta haihu, ko kuma sai ta haihu ka sake ta.
Oke, ka fi so idan ka aure ni kawai mutuwa za ta raba mu.
Na fi so idan na aure ki a ciki kaɗai ce matata daga nan da'ima. Amma kawai na aure ki bani da abin yi, akwai matsala.
Na fahimta. To yanzu ka san menene? Wayarka nake so ka bani in gani. So nake na yi bincike in gane irin ƙarfin son da kake min.
Ai kin san soyayya gida ma a zuciyarta take.
A'a, ai na sani kana so na, amma dai ina so in duba in ga iya ƙarfin da iya adadin yanda bugun zuciyarka yake tashi a kaina.
To ke in banda abinki, hotunan ƙannen babata ne a ciki ba, ai ba sai na baki ba.
A'a, ni gaskiya wallahi Allah sai ka bani wayanka, in ba haka ba gaskiya ni kawai ka bani wayarka, ni kawai ka ban wayarka, in dai ba so kake mu saba ba, kawai ka ban wayarka.
Tsaya, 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 calm down da Allah. Idan kallo zaki kina hawa YouTube ki searching din sunana, gashi nan Baban Tinki, ga account ɗina nan, ga Facebook nan, ga TikTok nan.
Ni kawai ka bani wayarka, ni kawai ka ban wayarka.
Da sharaɗi guda ɗaya. Zan baki wayata, ke ba za ki bani wayarki.
Na yadda. Ake kira. Naga Aisha har da love guda biyu. Wace ce wannan? Wacce jakar ce wannan? Ina tambayar ka wacce jakar ce wannan, na ga Aisha har da love guda biyu. Ba tambayan ka nake yi ba. Oke, ba za ka ban amsa ba ko? Ai daman tunda na ga take taken ka ina cewa ka turo, na san wallahi tallahi da wata a ƙasa. Ashe Aisha ce, Aisha har da love guda biyu. Saboda tsabar kai ya Allah.
Waye kuma Nurul Hayati?
Ka gane?
Amin. Nurul Hayati.
Ƙanin mamana ne fa.
Ƙanin mamanku ne? An shi ki.
Lafa ɗana.
Ni ma ita ba Aishar ƙanwar mamana ce.
Huce haka. Lafa.
Ya Allah. Me yasa ya kira a irin wannan lokacin?
Da Allah da Annabi, 'yan comment section, wai tsakanin maza da mata su waye suka fi wani yaudara? Ku sa min a comment section. Idan maza ne, ku sa mana ɗaya, in mata ne, ku sa mana biyu.